Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Yanzu haka sojojin AES sun fara yin nasarar kashe 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan kisa da suke musu kisan gilla ne, ko kuma mu ce kisan ƙare dangi. Babu shakka a halin yanzu ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban ƙungiyar AES da kuma nasarar da wannan ƙungiya take samu a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda yanzu haka, mai sauraro, idan kana bibiyar mu a halin yanzu, ka san cewa muna kawo maka labarai dangane da wasu al'amura da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Haka zalika a halin yanzu mutane da yawa suna so su ji irin nasarar da ƙungiyar AES take samu a halin yanzu, wanda babu tabbaci, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka dakarun sojojin ƙasashen suna samun nasarori kamar yadda wasu da yawa suke bayyana haka. Amma a halin yanzu a maganar gaskiya ita ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina Faso suna samun nasara a kan 'yan ta'adda, wanda mai sauraro, a yanzu haka idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, za ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko na ɗan ƙasar Mali, to yana da kyau ka san su. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan nasarar da dakarun sojojin ƙasar AES ɗin suka samu a yanzu haka. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Ƙasar Najeriya, sai mai magana tsaron ƙasashenmu na AES, Burkina, Mali da Niger. Idan kun lura da rahoton da ake hiddawa na aikin sojawanmu, ko Burkina kin ko Mali ko Niger kin, za ku lura da cewa sojawanmu yanzu sun daina kama 'yan ta'adda a filin daga. In sun tada 'yan ta'adda a filin daga, tashi suke da su, kashe su suke. 'Yan ta'adda kawai wanda za ku ga an ce an kama, 'yan ta'adda ne wanda sun zo da kansu sun ajiye makamansu sun ce sun tuba, sai a kai su wuri inda ake tabbatar da cewa su zamna cikin wasu 'yan watanni, a wanke musu kwakwalwansu don kar su koma cikin wannan ta'addancin, a tabbatar da cewa kuma za su shiga cikin ƙasa ba tare da sun zama wani haɗari ba, ko kuma su ma haɗari akwai a kansu. In kun diba wani rahoto da suka hiddo Burkina Faso jiya jiya nan, ku je page su ta RTB. Ban iya samu ku fotunan ko bidiyoyi kanan, tunda abu ne wanda ko YouTube kin ko TikTok ko Facebook suna iya hana bidiyon ya tahi. Kenan ku je page kin Facebook ta gidan talabijin kin Burkina Faso RTB, ku diba ku ga bayani da suka safe jiya na aikin sojawansu, ku ga kaca-kaca, kone-kone da sojawan Burkina Faso suke yi ma 'yan ta'adda. Mali haka, Niger haka. Kamar sun ɗauki yanzu strategy kin Baba Tandja ne na cewa ɗan ta'adda a cikin daji, in aka same shi a cikin hilin daga, to babu zancen a kama shi, tashi ne ake da shi. In shi ne da kanshi ya tuba, wannan sai ya zo a diba halin shi. Jinjina ga sojawanmu da cewa yanzu su ƙunan bakin wake ne kawai suke yi ma 'yan ta'addan da suke cikin daji don a tabbatar da cewa ƙasa ta gyaru. Kenan ku ga 'yan ta'adda, ku ta rage ma Ko ku ajiye makamanku ku zo a gyara ƙasashe tare da ku, ko kuma ku zauna cikin dajin har sojawa mu su tadda ku, kuma lokacin da suka zo muku babu zancen tuba ko na ku ne za. Amsar taimako, amsar kayan ƙasƙanci, ko na abinci ko na aiki ko ma na menene. Burkina Faso bayani ya fito daga ofishin Firaministan su na cewa dukkan wani taimako da wasu ƙasashe za su ce su kawo ma Burkina Faso ba zai yi ba su amshe shi sai an diba shi da kyau, abu ne zai kawo ƙasƙanci ko kuma abu ne da zai amfana Burkina Faso. Wannan zai hidda Burkina Faso da duka amsar wannan ƙasƙancin da ake kawo mana ton 20 ko ton 10 na shinkafa, ko a kawo mana Starlink a ba mu, ko kuma a kawo mana ordinateur a ba mu a ce an taimaka mana. Irin wayannan su ne tallafi da ake badawa na ƙasƙanci wanda ba su amfana mana ƙasa sai ma su ɓata mana sunan ƙasa. Burkina Faso ta ce duka wannan abun za su tsaida shi. In kun ga sun amshi wani tallafi, to abu ne wanda sun san da cewa zai amfani ƙasar su, kuma ba wai kyauta ba ce da za a ba su irin ta raini. Niger, muna fatan mu ma zan mu lura da haka. Tun da gaskiya mun gaji da cewa ministrorinmu da manyan ma'aikatanmu ba su san har yanzu na cewa amsar tallafi akwai ƙasƙanci a cikin shi. Dole ka san wani irin cooperation ne kake da mutane don ka ƙaru, ka kirawo mutane su zo su bunƙasa ma ƙasarka, su sa hannun jari a bunƙasa komi a cikin ƙasa da arziki da matasa. Amma tallafi, tallafi musamman ma wasu kayan raini, yadda fatan mu ma Niger zan mu daina amsa wannan abu. Sai Burkina Faso sun hiddo carte d'identité na AES, suna kiranta CIB AES, carte d'identité biométrique AES. Takarda ce wannan nan da wasu 'yan watanni ne kawai da aka sa hannunta a duka parliament kin AES na cewa za a fara aiki da ita. Bayan mun gani shekara da ta huce passport na AES, mun gani Mali shikenan passport ɗinsu sun yi kamfani nasu na cikin Mali da yake hiddo passport. Burkina Faso su tun baya dama sun fara hiddo passport, yanzu ga Burkina Faso mun gani za su fara hiddo carte d'identité na AES. Sai muke tambayan kanmu mu 'yan Niger, yau kusan shekara guda da aka ce za a fara hiddo passport kin AES, ina passport kin AES namu na Niger? Haka ba a ma zancen kenan carte d'identité. Kayan kumya ne yau duk ɗan Burkina inda ya tai ko ɗan Mali inda ya tai, tunda tun kafin wannan carte kin suna da carte na ƙashi, su sun tashi sun san menene valeur kinta. Ta yaya ne yanzu za a ce wa'innan mutanen, wa'innan ƙasashen, idan an ɗauki ƙararin yin aiki suna tashi su yi aiki, mu kuma Niger sai kullum mu ne muke zamnai muna jira a baya wurin harkoki na administrative? Lokaci ne da ya kamata mu tashi. Ministar kinmu ta intérieur, DST, ministar kinmu ta affaires étrangères, duka ya kamata mu samu solution, mu yi coopération da wanda zan mu iya. Kun ce ban mu son mu yi mu'amala yanzu tare da wasu ƙasashen Turawa tun da zancen security ne ake. Akwai ƙasashen Asiya, akwai ƙasashe ta yi a America Latin kin irin su Venezuela, wai sani ta yi suna da kamfanunnuka nasu national na ƙasa, musamman ma ƙasashen Azi, kamfanunnuka gare su nasu na ƙasa wanda in dai amana ce suna iya riƙe muku, me zai hana ku nema? Niger, ku yi aiki da 'yan diaspora wanda suna da experience a waje, sun san ina za su iya zuwa su samo muku kamfani, a zo a yi passport cikin security, cikin aminci. Niger, ku ne za ku zaɓa, amma ku yi aiki da diaspora don su sama muku wannan ƙofan. Mu tsaya a rihe cikin duhun nan, girman kan nan na ma'aikatan Niger yana da kyau a daina shi, a riƙa ɗaukan shawara daga 'yan ƙasa wanda su ma suna iya kawo shawara mai kyau don mu hita daga wannan abun. Yau a ce kusan shekara guda mun kasa fara hiddo passport na AES, ko ma menene matsala? Gaskiya kayan kumya ne. Yanzu carte d'identité kinmu na AES ba ma san yaushe za a fara hiddo su ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da yadda suke gani lamarin ci gaban ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ne ke samuwa a halin yanzu, wanda kowa yana bayyana cewa muddin a yanzu haka aka ci gaba da kula da waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, to tabbas za su samu ci gaban da kowace ƙasa za ta ringa alfahari da su, wanda babu shakka kowa yana bayyana haka. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, kana alfahari da wannan ci gaban da ake samu a halin yanzu, kuma haka zalika kana alfahari da yadda wasu da yawa suke tunanin cewa Waɗannan ƙasashe ba sa samun ci gaba, kuma alhalin suna samun ci gaba. Haka zalika a yanzu haka waɗannan nasarorin da waɗannan ƙasashe suke samu, tabbas ya kamata a ce mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina Faso su gode wa Allah, domin sun samu shugabanni waɗanda za su kula da lafiyarsu da kuma haƙƙinsu da kuma tsaronsu. Wanda yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, dangane da lamarin mulkin waɗannan ƙasashe da ake yi a halin yanzu da kuma lamarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, mai sauraro. Duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa muddin a yanzu haka aka ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerar mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas za a yi asarar abubuwa da yawa. Haka zalika kuma ci gaban da ake samu a halin yanzu ba lallai a ci gaba da samunsa ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas wannan lamari na mulki Allah ne yake dafawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake samun nasara a ta kowane ɓangare idan har ya yunƙuro zai yi aiki a ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.